Ina hukuncin mutumin da ya gama cin shekara kaf ya fitar da zakka, kafin ya bayar sai ya mutu? Tunda yanzu Annabi Isa ya ce ma dumtu hayya, ina son taso mana da wata mas'ala ne kawai ta fiqhun Qur'ani. Tunda ya ce matuƙar ina da rai, to ka kaddara ka fitar da zakka zaka bayar tunda shekara ta cika, ko kuma kayi noma kayi girbi ka fitar da zakkar, sai aka waye gari Allah ya ɗauki ranka. Wannan zakka za ta ci gaba a kai ta a matsayin zakka, ko za ta dawo baya ta dawo cikin dukiyarka a matsayin dukiyar gado? Za ta ci gaba a matsayinta na zakka, ba don kuma ba saboda dama ta riga ta wajaba. Saboda haka mutuwarka ba za ta ainihin sauya ta ba. Amma akwai wani hukunci game da zakka, shine ya halatta a ba da zakka a gaba. Ina ma'anar wannan? Shine za ka iya ɗaukar zakkarka ta baɗi ka iya bayarwa ta hanyar ƙiyasta abin da ya wajaba game da zakkar bana. Misali, bana ya wajaba ka ba da zakka ₦500,000. Sai liman ya ce maka to akwai matsananciyar buƙata, ba zai yiwu ka ba mu hadda zakkarka ta baɗi ba? Sai ka kawo 500,000 sau biyu, miliyan 1, sai ka bayar da ta bana da ta baɗi. To shikenan sai ka kwanta ka mutu. To idan ka kwanta ka mutu a nan, to limamin nan na musulmi, in Allah ya sa baitul mali na da hali, za ta dawo da wannan 500, domin baka kai shekarar ba. An fahimta? Yawwa, amma wannan dai da ka riga ka kai shekarar har lokacin zakka ya to ta tabbata. Don haka ku fahimta, wannan na daga cikin matsaloli waɗanda suke na fiqhun wannan aya.